أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه وسلم وبعد. ‘Yan uwa masoya annabin rahama, annabin daraja, annabin ɗaukaka, annabin ni'ima, annabin haske, mai arziki, mai asali, mai kujera ɗaya a fadar la ilaha illallah. Bin Abdullahi Rasulillahi, alaihi salatu wassalam. Allah ya saka da alheri. To kamar inda aka sani ‘yan uwa, wannan kaset Albidaya wan Nihaya, tarihi na ma'aiki na awa 500. Kullum ina faɗa ba an yi ba dan an wa annabi, a'a. Ba wani annabi ko mala'ika ne sai faɗi darajar annabi. Halittar sama da ƙasa in ta taru annabi duk ya gagare mu. A Ƙur'ani ne ya ce, "Wala in shakartum la azidannakum." Allah ce in na muku kyauta kuka gode wa kyauta ta, Allah ce sai in ƙara muku. Allah bai mana kyauta ba, Allah bai mana albarka ba, sai da ya ba mu mai kyauta ɗan masu kyauta, mai albarka ɗan masu albarka, mai arziki ɗan masu arziki, mai asali ɗan masu asali, mai mutunci ɗan masu mutunci. Annabi Muhammad bin Abdullahi Rasulullahi. Ai ma gode wa Allah. Allah bai taɓa wata al'umma kyauta ba a duniya tun daga Adam har yau har gobe, kamar inda i mana kyauta ai haɗa mu da Annabi Muhammad. Shi sa in ka samu manzon Allah ka samu duniya, ka samu lahira. Idan annabi ya sille ma ba kai ba duniya, ba kai ba lahira, ba kai ba Qur'ani, ba kai ba Allah, ba annaba, ba mala'iku, ba kai ba Annabi Muhammad. An yi asara ko ba asara ba? To in ka samu annabi ko ka samu komai. Allah ma ka same shi. Allah ya samu dace. Allah ya ce da Annabi Muhammadu, "Wa amma bi ni'mati rabbika fadis." Ba laifi ya Annabi Muhammadu, ka zantar da ni'imar da ni Allahu ne maka. To shi annabi kunya ma yake ji. Annabi zai fito rinka ni ne wane, ni ne wane, a'a. Gwanintar da Allah ya yi. Tun zamanin Adam aka fara saukar da littafi, zamanin Annabi Shisu. Allah bai yadda sahabin wani annabi ko al'ummar wani annabi ta wallafi littafi kamar ƙawa'idi ba duk duniya. An gane? Annabi Ibrahim, Musa, Isa, Nuhu, Annabi Dawuda, Annabi Suleiman, an gane? Annabi Ismail, Annabi Yaquba, Annabi Yusufa, duk waɗannan annabawa ne. Su Dawud, Suleiman, Zakariya, Yahaya. An gane? Duk waɗannan sun yi zamani da littafinsu daban, amma bayan wannan littafin Allah ya haramta wata al'umma ta wallafi littafi kamar ƙawa'idi don te wani bayani daban ko bayanin wannan annabin. Amma al'umma Annabi Muhammad, sai Allah ya ɗauko taskar ilimin gaba ɗaya sai ya tura wa annabi, sai ya tura al'umma annabi. Duk wannan abun da ka gane ai mu'ujiza annabi ce. Duk wannan abun ko kafiri ne ya abu a yanzu, mu'ujiza annabi ce ta shafe shi. Ba ga suna yi ba? To mu Allah sai ya ƙyale mu, mu wallafi littattafai sifili sifili, mujalladi mujalladi, zubarin zubarin. Gashi muna yi, wallahi in ka je kasuwa, kowace kasuwa ta duniya, in ka dadda littafi na addini a zamanin annabi babu shi. Bayan annabi aka wallafi wannan littafin, kowane irin littafi ne shi. Ban ɗauki ma littafi guda ɗaya ba a duniya. In dai littafi ne na musulunci gashi, a zamanin manzo Allah wani sahabi bai yi shi ba. An gane? Littafin da aka rubuta guda ɗaya shi ma ba littafi, takarda ce ta rabon gado. To ita kaɗai ce aka fitar da ita da rajamu, dan kar mutane a biye tsawo su ce ba rajama a Ƙur'ani. Ba a kama sunan rajamun ba a Ƙur'ani. An gane? Sai annabi ya fitar da shi. Gado rikicinsa da hargitsinsa baya Ƙur'ani da yawa. Sai annabi sa aka fitar da shi. To wa'annan kaga fitar da su aka yi. Shi sa to kaga ƴan uwa a nan mu al'umma annabi Allah ya ba mu dama.
Mu yi littattafai. Allah ya ɗauki kissa Annabi Isa ya faɗa a Ƙur'ani. Ko bai faɗa ba? Dan na ji wani ya ce ya tarihi ai ba karatu ba ne, ce to Ƙur'ani tarihi ne. Tsaya in gaya maka, in ba ka da ilimin tarihi ne in gaya maka. Zamanin Annabi Adam, an gane duk abin da ya faru yanzu in na gaya muku sunansa mai tarihi. Ba tarihi ba ne? An na ɗauko kisa Annabi Ibrahim ne maka tarihi ne. Maganarsa ta fice, an kama shi, an sa shi a wuta, na maruzu sun yi kaza, ba tarihi ba ne? Za mu yi aiki da wannan? To shi ake kira tarihi. Haka ne? Zamanin wannan ba Annabi Musa sun yi rigima da Fir'auna, an hallakar da Fir'auna, tarihi ne. Ya fice. Mutum ina so mutane masu wanci ma tarihi. In ka kasa Ƙur'ani gida uku, rabinsa duk tarihi ne. Allah yake ba da labari kissa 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 kissa. Ake ɗauko tarihin ake gaya Annabi Muhammadu. Shi kuma yake gaya al'ummarsa, ba haka ba ne? To yasa kullum ake so mutum in baka da ilimin abu kai shiru ka ƙyale masu ilimin abun ko cikin cokali ne su su faɗa. Allah ya gaya mana tarihin Annabi Zakariya. An ba shi Annabi Yahaya ɗansa ko? Tarihi ne. Maryam Baba Isa bayaninta tarihi ne. An gane? Annabi Nuhu ruwan tufana da aka yi aka hallakar da mutanensa a jirgi me tarihi ne. Ɗaukowa Allah yake ba mu labari don mu ji wayya aka yi a can wannan lokacin. Ba tarihi ba ne? Kaga bai san ma tarihi ba gaba ɗaya. Haka ne? Annabi Suleiman yana tafiya kan iska tarihi ne. Duk yanzu ba za ka zo kai wani abu, to me za ka yi da su? Sai dai Ƙur'ani ya gaya ma za ka ji kai wani abu. Amma wannan ba tarihi ba, duk annabawan nan kaf tarika ne. Wanda ba tarihi ba Annabi Muhammad. Ba shi ana aiki da shi. Haka ne ko ba haka ba ne? Duk wa'ancan annabawan a babin imani sai ka ce na yi imani da annaba duka, shikenan ka fita. Wallahi ba annabawanka ba ne. A babin imani annaba ne kuma ka yarda da su. Littattafan da aka sauka musu a babin imani ka yi imani da littattafan. Ba shi kenan ba? Shi ko Annabi Muhammad. Duk duniya. Kaf gabas, yamma, kudu, sama da ƙasa. In ta bar awa ɗaya ba ta yi da shi to Allah ya wargaza ta. Na rantse da Allah duk annabin da ya fati a ran da ya bar duniya matansa sun ƙare, ‘ya'yansa sun ƙare, mu'ujizarsa ta ƙare, karamarsa ta ƙare, gidansa ya ƙare, ‘ya'yansa sun ƙare, annabtarsa ta ƙare, manzancinsa ya ƙare, littafinsa ya ƙare, wadda Annabi Muhammad. Shi kaɗai, shi a ran da ya fati ma Allah ya ce kayo fati, ka to wajen mu to kana duniyas. Da kai za mu rinka tafiya. Ba da shi ake tafiya ba. To kullum abin da ake so da ɗan adam ya gano girma da martaba da daraja wacce Allah ya tattara ta ibe annabi. Shi fa annabi kowa shi ike nema. Kowa shi ike nema. To mala'iku suna neman annabi. Manzannin mala'iku suna neman annabi. Annaba suna neman annabi. Manzannin annaba suna neman annabi. Aljanu musulmai jinnu nisibina suna neman annabi. Masu imani suna neman annabi. Bishiyoyi suna neman annabi. Duwatsu ma suna neman annabi. Dabbobin gida da na da suna neman Annabi Muhammad. Tsuntsaye suna neman Annabi Muhammad. Sama ta ɗaya tana neman Annabi Muhammad. Sama ta biyu tana neman Annabi Muhammad. Sama ta uku tana neman Annabi Muhammad. Sama ta huɗu tana neman Annabi Muhammad. Sama ta biyar, ta shida, ta bakwai suna neman Annabi Muhammad. Duk malakutan Allah suna neman Annabi Muhammad. Wannan an ba same shi ba to sun rasa Allah gaba ɗaya. Ba za mu so annabi ba, ba za mu girma shi ba, ba za mu riƙe shi ba. Akwai wallahi azim ba abin da zaka je da Allah a ran alkiyama Allah ya kalle ka da rahama sai Annabi Muhammad. Duk abin da kake tunanin kayi kaza kayi kaza aje shi ɗaya. Sai an ji Allah ce duk ba ta wannan nake ba. Kawai ta wannan nake habibi rasulullahi. In baka same shi ba kai asara a duniya, kai asara a lahira. Shi yasa na taɓa gaya muku kaf halitta Allah. Wallahi Allah bai ƙirƙiri halitta ba. Kaga ƙirgamin Allah bai ƙirƙiro annaba ba dan su amfanar da shi. Bai ƙirƙiro manzanni ba dan su amfanar da shi. Bai ƙirƙiro mala'iku ba dan su amfanar da shi. Bai ƙirƙiro ma'aikan mala'iku ba dan su amfanar da shi. Bai ƙirƙiro mutane gaba ɗaya ba dan su amfanar da shi. Bai ƙirƙiro aljanu ba dan su amfanar da shi. Mala'iku tun daga nan duniya Na duniya har na ƙasa ta bakwai wa mata ta tsara da Ƙur'ani ya faɗa, Allah duk tarkata su bai halicce su don su yi ma amfani ba. Daga sama zuwa ta bakwai Allah bai halicce su don su yi ma amfani ba. Su amfanar da shi ga wani abu da ike so ice ku yi min don ni amfana Allah duk gabaki ɗaya. Duk wani malaku har al'arshin Allah, Allah bai halicci zan yi amfani da ita ba. Amma ya ce na halicci habibi Rasulullahi dan ne amfani da shi.
Sallallahu alaihi Sallallahu alaihi wasallam.
To yaya?
La ilaha.
Shi kaɗai ne Allah inuna. Na taɓa gaya muku sujada fa yi sau ɗaya fa. Allah ce an tattara sujadar mala'iku da annaba da ta mutane da aljanu suka faɗi gaban Allah, goshinsu duk yana ƙasa. Sai annabi ware can ya tasa guda, sai Allah ce na fi son waccan fiye da ta wa'annan tarkacen.
La ilaha illallah. Sallallahu alaihi wasallam.
Wa ka haɗa annabi da wani? To kullum abin da ake so da mutum ya gano annabi. In ka gano annabi ne, shi ko da yake abin ne sa'a ce fa.
Ƙara lafiya.
Shi san annabi da gano shi ba karatu ba ne.
Gaske.
Wallahi ba karatu ba ne. Sai ga mutum ya sa littafi a gaba bai san annabi ba.
La ilaha.
Wanda ba shi da littafin ko kaɗan, amma annabin ya ratsa shi. Da an taɓa annabin sai ka ji yayi wani irin abu. To wannan ya fi wancan malamin.
La ilaha.
To malami ba annabi. Karatu ba annabi, ai karatu ya zama ba an mansura. Ya zama lalatacce. To kullum ƴan uwa abin da mu muke so da ƴan uwa musulmi su tsaya, wannan zamani ne na tuntuɓe. Yanzu sai ga mutum ya rasa imaninsa. Shi sa duk abin da za a motsa na ƙudurar Allah sai ka ji Allah ce ga annabi, ga annabi, ga annabi.
Sallallahu alaihi
To kai ko baka da hankali, Allah yana ta maganarsa da shi yake yi, kai ba za ka yi da shi ba? Duk wa'annan har wa'anda suke cewa in kai addu'a kaza, a gayan addu'ar da za ta karɓi ba annabi ne ya faɗe ta ba.
wasallam.
Wallahi ba ita. Duk wata addu'a ta duniya in ba annabi ne ya gaya ma ita ba, ƙarya ce. Ni na gaya ma wannan maganar. Duk wani malam zai ce ka karanta kaza, in Qur'ani ya ja ma Allah, Qur'ani bai ce ja wannan aya karanta ba. Sai dai annabi ce ja wannan aya karanta.
La ilaha.
Amma Qur'ani baya faɗa haka. An gane? Amma duk wata addu'a da zaka subhanallahi walhamdulillah, duk Qur'ani ba shi ya faɗa ba. Annabi Muhammadin dai shi ya nuna ma hanya addu'ar.
Sallallahu alaihi wasallam.
An gane? Kuma duk addu'ar da zaka yi wa Allah, in kai addu'a, kai addu'a, kai addu'a, akwai wani hijabi a saman saman bakwai, wata ƙofa ce hankaceciya, ta nan addu'a take shiga. Ka san sunan ƙofar? Muhammadu Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wallahi duk ƙarfin addu'an ta sai ta tsaya cak, ba ta shige ba. Sai an ga sunan annabi in ya zama shine jagora. Dama idan ya taho wannan mimun ha'un mimun dalin, annabi Muhammadu kenan.
Sallallahu alaihi
In dalin din ta buɗe fam, sai addu'ar ta rinka fita ta ciki.
La ilaha illallah.
To ta nan za a amsa ma addu'arka.
La ilaha.
Kisa duk wanda ya addu'a ya ga ta kulle, to bai sa
Allah ya ƙara lafiya.
bai sa jagora ba, bai sa manzo Allah ba, addu'a za ta shiga.
Na.
Shi sa to duk wanda zai buɗe baki ce ai ko ya sa annabi ko bi ai Allah ya roƙa, to Allah nawaye na annabi ne, kuma annabi na Allah ne.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaske.
Haka ne ko ba haka ba ne? To yasa duk abin da yanzu duk wannan karatukan da ake cewa sama kaza sam, waye sai faɗi wannan in ba manzo Allah ba?
Wow.
Akwai wanda ya san sirrin Allah kamar annabi?
Na.
Shi fa Allah da ya tashi wata taska ce da yake, sunan taskar ilahiyya rabbil alamina, ilahiyyal rabbil alamina. Allah shine rabbil alamin, sunan hadara kenan. Duk wani sirrin Allah ina nan wajen. Kuma wajen ka san a inda gun yake? A mustawan yake. A cikin mustawan hawa hawa ne, akwai ya hayyu ya qayyimu. In ka fice nan sai ilahiyyar rabbil alamin a ciki. To Allah ya ɗau annabi ya tattona asirinsa, shi Allah ɗin ya tattona kansa, ya nuna annabi Muhammad yadda tsarin ma abin yake.
La ilaha. Sallallahu alaihi wasallam.
A nan fa annabi ya naɗi komai, ya naɗe Allah, ya naɗe ilimin Allah, ya fahimci Allah, ya komai Allah ya cusa masa.
La ilaha. La ilaha illallah.
Yasa gaji na ce duk wanda bai fahimci annabi ya san shi ba, ai magana ta ƙare. Shi yasa duk abin da za ka yi, kai ƙoƙari ka sa manzo Allah ciki, abin ka zai fi tafiya.
Sallallahu alaihi wasallam.
An gane? Duk waɗannan sunayen abubuwan da ake ta faɗa, ko na mala'iku ko na waye ko na waye da sauransu, to wannan yi musu sanin kan manzon Allah ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yanzu muna magana sama ta ɗaya, mun gama ta. Haka ne ko? Allah subhanahu wata'ala, kamar inda na faɗa, ya halicce ta da hayaƙi.
Sunanta Arrafi'atu, mun yi bayanin ta wannan. Sannan sai Allah subhanahu wata'ala da ya tashi yana so ƙirƙiro mala'iku, sai ya sa sinadarin mala'ikun a jikin kumfa ya kuninsa. An gane? Dama ya ƙirƙiro ruhikansu da jikin gumin hasken Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi.
Sai buɗe wannan farfajiyar, sai Allah isa ko kun faikoni, sai ta rinka fitar da mala'iku kawai. Mala'ikun nan wasu na ƙarfe ne. Ƙarfe, ka san dai ƙarfe, ƙarfen fa ba irin wannan na duniya ba. A dan a gaya mada ƙarfe ne dan mu gane ƙarfe, amma ba wannan irin wannan tarkacen ba. To Allah kuwa, ai shi Allah an ce ƙarfe na wajensa wanda ya da kun faikunu ba aka haɗa shi da wayannan tarkacen ba. To haka Allah ya tsaro mala'iku da ƙarfe, da ya fitar da su da ƙarfe, ya yi musu fuka-fukai. Wani mala'ikan sai Allah ya man fike 100,000, kowane ɗaya ninka duniya bakwai, ko mala'ika ne. Sai Allah ya sa shi a cikin sirrin gaibiya. Shi ne ga mala'ikan da girma, amma mala'ikan wanne ya ninka duniya mai fifike 100,000 ko ɗaya ninka duniya 70 sai ya fita ta nan. Haka tsarin Allah yake. Yanzu Allah ba yana cikin nan ba? Wace ƙofa ce nan za ta ɗauke shi? Ta ina ya shigo? To, ana so ka daɗa gano wasu siffofi na Allah in ya fitar da bayansa. To ta nan Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mala'iku suka rinka fita, ya ƙirƙire su, ya musu fuka-fukai, a jikin fuka-fukan ya musu ado. Haka ne? A jikin wannan adon sai ya nuna, sai ba su abubuwa na umarni da hani. Ya musu fuka-fukan dama umarni ku yi, na hagu hani kar ku yi. Su haka Allah ya zuba su. Sai Allah ya cire musu zuciya, ba su da zuciya, ba su da hankali, ba su da kayan ciki. Kayan cikin su karafuna ne, haɗe-haɗe ne Allah ya sa notuna ya musu. Kai, wato ba ji tsoron Allah kaji. Allah wallahi dole ka tsaya ka girmama Allah, kwakwalwarka ta buɗe, ka ji tsoron Allah, ka nutsu. Kuma a ce an ma kayan ciki na ƙarfe, kuma suna aiki, suna ci, ana ci, ana sha da su. In bar da Allah zai wannan. Kullum shi yasa ake so bawan Allah. Me yasa ba na so in ji mutum ko karatu ake sai ce wani ɗan wuta ne? To kai wuta ba taka ba, wallahi ba ta gidanku ba. Shi kuma Allah a gunsa duk irin saɓon da kai wa Allah, ko sama da ƙasa za a taka saɓonka ne, in ba abu biyu, ba shirka, ba cin fuskar Annabi Muhammad, wallahi sai Allah ya karɓe ka.
Sallallahu alaihi.
Dama an kai da shirka ne kuma ka taɓa ma Annabi Muhammad, ko aka aba ka mutu ka runguma Qur'ani, sai Allah ya ƙwace Qur'ani ya kona ka a wuta. Dan shi Allah inda zaka taɓa masa annabi to kun ɓata da shi, ba ka da wata alaka da Allah in ba ta manzo Allah ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya zuba mala'iku ƙirji da kun faikunu na ƙarfe. Allah yi musu ƙafafuwa ta tafiya akan fuka-fukansu ta kun faikunu. Allah subhanahu wata'ala ya zuba musu baya na kun faikunu. Allah ya musu kai akan nan, ya sa musu ido, ya musu kunne, ya musu baki, ya musu goshi, ya jera musu gashi na ƙarfe, gashi ne amma na ƙarfe.
La ilaha illallah.
Allah ya jera su. An gane? Haka Allah ya tsaro mala'ikun sama ta ɗaya, icika sama ta ɗaya tab. Sai Allah ya ƙirƙiro dawakai. Dawakai, doki, ka san doki?
Na'am.
Sai Allah ya dawakai almusawwamina, ƙosassu masu ƙiba ƙulƙul. Sannan kuma dawakan na me? Sai Allah ya su na azurfa. Doki ne, ka san azurfa dai. Ita ma azurfa ba irin wannan da za a ce wai ka goga mata me za ka ta kaza ba, ba irin wannan azurfan ba, an gane ai. A azurfa ce wacce Allah subhanahu wataala ya fitar da ita daga sirrin kun faikunu. Allah ya tattara ta gaba ɗaya, sai ya halicci mala'iku gaba ɗaya da su, ya cika sama ta ɗaya tab da wa'annan mala'iku. Allah subhanahu wataala sai ya ba su aiki. To tsaya ka ji, shi isa wajibi musulmi ya riƙe Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk abin da za ka yi idan baka riƙe manzon Allah ba, to wallahi al'azima asara ce ta same ka. Kaga dai mala'iku, kalli mala'iku, la tu'addu wa la tu'sa. Yau mala'iku ba wanne sai ya ƙirga su. An gane?
Ba ne sai iyakance sai ai za su yi kaza. La ya'lamu jununa rabbika, ba wanda ya san adadin rundunar Ubangijinka. Menene rundunar mala'iku ne? Yalla huwa, sai shi Allah kawai. To Allah wannan mala'ikun gaba ɗaya ka san umarnin da ya fara ba su? Sai ya ce da mala'iku za ku bauta mana, sannan kuma za ku yi mana biyayya. Tsarki ya tabbata ga Allah, mun ji mun bi. Dama suna gaya muku mala'iku ba ai su da zuciya ba, ba su da zuciya ba dai su bi san ransu. An gane ai, an gane. Sannan mala'ika shi Allah bai kirkiro shi ya dasa ma wani hankali ba, dan hankalinsa yi mai yawo, Allah bai masa ba. Allah bai masa zuciya ba, bai masa hankali ba, sai shi sungul kawai, shi mala'ikan sungul ne kawai. La ya asuna Allah ma amarahum, kawai Allah ya su ba sa saɓansa kawai, sai musu fifike nan umarni ne nan hani. Su haka Allah ya musu fuka-fukan jikinsu, yi ya yi, bari ya bari, shikenan. Shi za ka yi ganin Allah ko mutum ne ya mallaki rauhani, sai ce kai mala'ika ne fa. Su ne arrauhanu da hum hamalatul arshi, su suke ɗauke da al'arshin Allah. In ka ce ka mallake, sai a ce a sai dai wasu yan aljanu ka mallaka. Wallahi ka je ka ci abinci, amma in ka ce ka mallaki mala'ika, waye kai? Baka isa ka mallaki mala'ika ba. Amma aljanu wannan na yadda za ka iya zuwa ka mallake su, ka ɓad da su, su ɓad da kai. A duk wanda yake mu'amala da aljani ko waye shi, wallahi sai ya saki hanya. Sai ma ka karanci yadda sakin hanya take. Ba dai duniya ba ce su baka su ƙwace ma lahira. Haka suke ai dama su ka'idar su ne wannan. Ai duk wani mai cewa ina son mallaki mala'ika aljani, ina mala zance da aljani, kai dai ai sha'ani kawai. Allah ka tsare mu.
Amin.
Allah subhanahu wataala wa inna mala'iku umarnin da ya ba su shine salatin Annabi Muhammad. Suka ɗauki aiki kawai, aikin da Allah ya ba su kenan. Sannan ba duniya, wannan duniyar da muke ciki babu ita.
La ilaha illallah.
To yaya waye zai san annabi?
Babu.
Ko akwai shi?
Babu.
To haka sama ta biyu, Allah subhanahu wata'ala ya halicce ta min aswadul hadid, da bakin ƙarfe ita kuma. Kaga wannan sama ta ɗaya da hayaki Allah ya kirkire, na gaya muku inda ya sarrafa hayakin ta koma sama. To ga kuma sama ta biyu, ita kuma min aswadul hadid, daga bakin ƙarfe Allah ya kirkiro ta. Allah ya buɗe bakin kun fayakunu kana fa kana kana. Allah iso ya ɗora da yake sama ta ɗaya Allah ya fara yi. Dan gwaninta ba ta bakon ya faru ba, ta ɗaya ta ƙasa Allah ya fara yi. Allah da ya tashi wannan saman ta ɗaya ga inda Allah ya mata dandamali. To sai Allah ya ƙirƙiro baƙin ƙarfe, baƙin ƙarfen ba irin wannan na kumfa ya kono wannan, ai wannan ba ƙarfe ba ne. An gane ai. Allah subhanahu wataala ya ƙirƙiro baƙin ƙarfe da kumfa ya kono kawai, sai wa'ancan mala'ikun sai suka ga wani abu baƙi yana ta fitowa malalalala, i nan i shiga nan i fita nan i, sai da Allah ya ce miƙe, sai da ya miƙe ya nisan tafiya shekara 500. Sai Allah ya kara ma kun fa ko ni ice to i faɗin kaurin ginin shekara 500. Me yasa kake ganin yanzu in sama ta to kai
La ilaha illallah.
to wa zai riƙe ta?
Babu.
Ai Allah ya ƙyale me ya algafarta malam. Kuma wallahi ba komai ne yasa Allah ya ƙyale ba, cin arzikin Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk mun karanta a baya, duk wani annabi a baya al'ummarsa sabo ɗaya suke bi Allah ya halakar da su.
La ilaha illallah.
Amma mu al'umma annabi ko mun yi saɓan da annaban wa'ancan mutanen suka yi tun daga Adam har zuwa kan Annabi Isa, sannan mun ɗauko sabo kar mun ɗora a kai, amma muna nan daren wallahi muna cin arzikin Annabi Muhammad.
La ilaha illallah. Allah ya saka da Sallallahu alaihi
Saboda da Allah da suka haɗa annabi suka yi interview da sai ya ce to ya rabbi wani abu nake so roƙa, ya ce to in dai ni Allah ni ne abun, to naka ne kan ka roƙan na baka.
Muhammad.
Shine fa annabi ya tsarkake mu gabanin a kifar da mu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tsarki ya tabbata ga Allah. Al'umma ta za ta yi sabo, ce za ta yi saɓon da ba taɓa yi min shi a duniya ba.
Ah.
Ya rabbi ba na so Allah kar ce ne alƙawarin ba zan halakar da su ba, kuma duk girman sa'on ma zan gafarta shi. Ba mu dace ba. Kai in bar da baka da kunya ka isa gano wata illa a gidan annabi.
Ah.
Mutane yanzu marasa kunya malam, ya je ya wanke magun Allah, ya gyara tsakaninku da Allah, ya mai da kai dan aljanna, kai baka sani ba. Amma da ka tashi ka rasa ma kwakwalwarka ta rasa inda za su yi can gidan. Ai hauka ne. Shi sa kullum ake so mutum ya tsaya ya nutsu.
Kai tuntuɓe ka kibar da imaninka. Annabi Muhammadu Allah ya riga ce shine imani, shine addini, shine musulunci.
Sallallahu
Wayannan guda ukun hadari ne. In ka sake ɗaya ka taɓa shi, lalace ma magana ta ƙare. Allah haka ya fitar da wannan kumfai kunin, ta rinka fitar da wannan ƙarfa sai da ta yi kaurin tafiyar shekara 500 faɗinsa. Allah ya sa mata kumfai kunu ta yi faɗin shekara 500. Sannan Allah sai ce miƙe sama. Ka duba fa, duk duniya ba inda za ka tafi shekara 100 baka kule ta ba.
La ilaha.
Ko akwai? To aka ce shekara 500 faɗin gininta.
La ilaha illallah.
Kaurin ginin shekara 500, baƙin ƙarfe. Kai, haba malam, ba dole ka ji tsoron Allah ba?
La ilaha. Dole.
Sannan ice ta tashi a gini kamar irin wannan, Allah ce miƙe ki tafiya shekara 500.
La ilaha.
Ba mahaɗa a ginin Allah, a ce can ba mahaɗa ba ce? To ba wannan mahaɗas. Kawai ta kumfa ko ni ce miƙe ki tafi, kawai ta miƙe.
La ilaha illallah.
Sai da ta tafiya shekara 500. Da ta je can ta tsaya, sai Allah ya ce to kaurin ki koma shekara 500. Tsawon daban, kaurin faɗin ginin daban. Yaya? Dan Allah in ya sa mala'iku su kansu in sun shiga ba za su iya fita ba, sai ya ga dama ce su fita.
La ilaha.
Ai nan kamar wani kurkuku ne Allah ya kirkiro. Ijera mala'ikunsa da za su yi mai ibada, ba za ka iya fita daga nan ba. In ka fita Allah ne ake kai ce fita. Shi sa Allah ya tsare ta, shi sa Allah ya ce da Annabi Muhammad idan alƙiyama ta yi za a shiga aljanna, bayan an naɗe sama, ka san ana naɗe ta kamar tabarma.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka ga dai kalli kaurin ginin ta, Allah zai ce ki naɗe kanki da kanki da ikon mu, kawai sai ta kama naɗewa.
La ilaha
Ta rinƙa lankwashewa, ƙarfe ne fa, inda ka san dai kawai tabarma za ta yi ma gargada, to haka za ta yi ita ma.
Ina.
Kawai naɗe kanta za ta yi, ta naɗe him. Sannan Allah subhanahu wataala sai ce to ‘ya'yan Adam, al'umma habibi Rasulullahi, ce ta nan za su bi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai mu ta ganin abu ɗin zai ce sama ce.
Saka da alheri.
Sama ce aka daɗe ta gata nan. Sai Allah ya sauko da matattakala. To matattakalar da za ka hau ta fi waccan sama ta bakwan yawa. To Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sarki ya tabbata ga Allah, ta nan za a bi, ce ta nan za a bi. Ya rabbi ya za a yi? Sai ce ai ko taɓa za ku yi kawai.
Gaske.
Wani gun za ka taɓa, da ka taɓa kawai sai a zuƙe ma tafiyar shekara 100 sai ka haye kawai.
Ƙara maka annabi.
Yanzu idan aka ce ba za a yi mana wannan ba, to ba za a shiga aljanna ba. Aka ce tafiyar shekara 3,500 sai ka yi ta, to kai ma ka san. Eh, to yasa kullun arzikin annabi ake ci.
Gaskiya ne. Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kullun bawan Allah ya fahimci wannan.
Gaske.
To haka sama ta biyu ta yi faɗin ta gama, da ta gama sai Allah ya ce to ki rufe kanki da kanki. Ginin ya rufe kai nan shekara 500 faɗinta, amma Allah ce ta rufe kanta.
La ilaha.
Ta rinka tafiya, ta rinka tafiya, ta rufe kanta, sai Allah ce rufin ya kaurin tafiya shekara 500. Sai rinka kumburi i sama ya dama ya ƙasa ya gefe. Sai da icika ta tsartsar. Ga ta nan ba komai. Sai Allah ya buɗe ƙofarta. Ina buɗe Allah sai fitar da kumfai ko sai fitar da mala'iku.
La ilaha.
Ya ƙirƙiro mala'iku na azurfa koriya a sama ta biyu kenan. Allah ya buɗe bakin kumfai ko kawai sai ya ce mala'iku su rinka fita. Sai mala'iku Allah ya musu kansu na azurfa koriya, idansu na azurfa koriya. An gane? Bakinsu na azurfa koriya. Jinsu kunnensu ba irin wannan ba ne su. Kunnensu na ƙarfe ne, na azurfa ne. Haƙoransu na azurfa ne. Harshensu na azurfa ne. An gane? Sannan Allah ya jera musu gashika gaba ɗaya na azurfa. Akwai mala'ikan da in ya tasbihi sai ya gumi, in ya gumi sai Allah ce wannan gumin mala'ika irin kai fita shi ma.
La ilaha.
Wallahi haka Allah yake yi. Haka fa Allah yake yi. Dan kai ɗan adam in ana gaya ma halittar waccan ka ɗan fahimci wani karatu a gun Allah. Shi san aka ce Allah ya bawansa kaza sai ka ce yayi. To ai yawan ne fi wannan.
Gaske.
Da Allah ya ce ku bani wannan ayat, me yasa Allah ya buga misali da sama akan mu? Da ya ce da can fir'auna izhab ila fir'auna innahu fa qul halaka ila an tadhakka wa ahdiyaka ila rabbika fatakasha fa arahu al-ayatul kubra fakadhaba thumma adabara fa shara fa qala ana rabbukumul a'la fa akadahu Allahu lakana al-akhirati inna fi dhalika antum ashaddu khalaqan am as-sama'u banaha.
Baka wa'asa yas'a fanada wal ula Kalla.
Allah ce wai ku mutane ku kuka fi tsananin ƙirƙiro halitta ko sama rafa a samkaha na ɗaga rufinta Fasawaha, na daidaita shi. Wannan bai gota wannan ba, ba tudu ba kwari, ba ta lankwashe ba karkace ba to kare ta ne ba, kawai haka zaka ganta dam ta tafi kawai.
Na'am.
Ba haka muke yi ba? Akwai wani ne sai ce ya gano can kuma ce farji ilbasara hal tara min fudur, juya ganinka, akwai wata 'yar tsaga ko ta 'yar ƙofa a sama.
Hal tara min
Sun marji ilbasara karratai ne.
Yanqalibu ilayka al-basara khasi'an wa huwa.
Allah ya ce juya ganinka dai, in ka kalli nan, kalli nan ma, ka kalli nan, ko ina kai masa yeti, ka ga wai ta dan bule ko ta karkace ko na in dabara na kare, kawai sa na ce tsaya dam, kawai ta sama ta tsaya.
Na'am.
To Allah ce wai kai mutum da kake sabo na, kai kafi wahalar kirkiro halitta, a min sama ubanaha ko sama da na amunta ta, rafa samka, na daga rufin tafasawaha, na daidaita, summa aga basha lailaha, sannan na kawo duhu na zuba mata, wa akarja duha, na fita muku da safiya. Allah ya ce haka nake muku ba muku safiya dare. Ka taba ganin wani a tsakiya?
Ina.
Ba a gani. Daga safiya zuwa dare, in shiga safiya ta zo. Allah ya ce haka za ku ta yi, kuma haka zan ta ɗauke ku. Wallahi an maka mutu da safe za ka mutu da dare, ba haka ba ne? To haka Allah ya ce. Isan Allah yana baka labarin abubuwan da ya to kawai sai ka sallama Allah, kuma ka daɗa ganin girman Allah, kuma ka daɗa riƙe Allah, kuma abin da Allah ya ce na so to ka riƙe shi. Ba wallahi a halitta Allah kaf, a sama ko a ƙasa ko a fada Allah, ba wanda Allah ya nuna ini da shi sai annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
To sai aka ce mu ko mu ne al'ummarsa. Akwai rahamar da tafi wannan?
Babu.
A ce mu al'umman manzon Allah ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma sannan abin da Allah yi mana fa, baiwar da Allah ya al'umma annabi, to ba zan ce ba a yi wa annaba ba. Ka gane? Amma mu'ujizar da Allah bai annaba kaf sai aka bi al'umma annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wacce ce ba a ba mu ba? To ai ku duba ku gani mana.
La ilaha illallah.
Wallahi
Na'am.
annabi Suleiman ya tafiya akan iska.
Na'am.
Kalli jirgin sama.
Allah ya saka da alkhairi.
Wallahi tana ɗaukan mutum nawa take ɗauka.
La ilaha illallah.
To kalli jiragen da Allah ya wannan al'umma annabi ce take ma, shi sa Allah ce da masu imanin da marasa imanin ga kanan su ci arzikinka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yace kuma ilimin da zan ba su, masu imani da marasa imani, zan ba su ilimin dai saboda kai.
Na'am.
A zamanin annaba kaf, annaban Allah ba wanda ya kirkiro cocila irin wannan. Cocila fa locality, cocila mai batir, wallahi babu. Mu ko yanzu kalli fa, ka duba ka kalla yanzu, algafata, kalli duniyar yanzu, me Allah bai ba mu ba? Ba akwai shi. Annabi wuto ce al'ulama ummati ka anbiya bani isra'ila. Yace al'umma malama al'ummata, ya ce kamar annaba bani isra'ila suke. Ka san annaba bani isra'ila, sai Annabi Dawuda, sai Annabi Musa, sai annabi, duk annaba duk bani isra'ila ne. Annabi isiffata ka da wannan. An gane ai?
Na'am.
Irin ilimin da Allahu ya ɗauko ibamu. Duk annabawan baya da sauransu, ba dan Allah bai san wannan abu ba, su ya tsaro ibe wannan abun ba. A'a, al'umma annabi da annabi ta da dawa.
Gaskiya ne.
Yanzu ba gashi ba? A ce ko keke babu a baya, keke.
Na'am.
Yanzu ga keke, ga mashin mai kafa uku, ga mota, ga jirgin sama, ga jirgin ruwa, ga jirgin ƙasa, ga kumbo, ga menene.
Na'am.
Me babu yanzu? Ba abun da babu.
Na'am.
Ka gani? Kayan sawa na baya annabawa alawayya ne, sai rigar gashi, kuma wani ma kamfai ne iyana, sai doguwar riga shi suke.
Na'am.
Yanzu kalli duniyar yanzu, wani irin kaya ne babu? Dama annabi ya ce al'umma ta ita kaɗai Allah zai ba ta launin kayan aljanna kuma ta rinƙa sawa. Ba gashi nan ba? Ko ba a sawa? To kuma kalli gidaduwa. Annabi ya ce al'umma ta za su mallaki gidaduwa irin gidaduwan da a duniya ba taɓa irinsu ba. Wanne ya fi su? Kawai gidan aljanna. Ka san annabi Muhammadu ya taɓa cewa da Khadija, ya ce Khadija ai ki shiga aljanna, Allah ya gaida ke ya baki aljanna.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ta ce Rasulullah kamar ya gidan aljanna yake? Sai ya ce Khadija ai duniya har ta gama yayin ta ba za a samu gida irin na aljanna ba.
Na'am.
Ta Rasulullah kamar ya suke? Kawai sai annabi ya mata shiru, iko ta ije dawo, sai ya ɗauko karare da itatuwa. Kawai sai ya zo ya tsitsira, ya tsitsira, ya ɗau mayafi ƙato iyafa.
Na'am.
Ina shiga gidan, ina shiga ɗan wannan abin, kawai sai gun ya koma aljanna.
La ilaha illallah.
Sai ce Khadija shigo ki gani.
Ta shigo kawai sai ta ga wasu irin abubuwa.
Na'am.
Me wannan? Ice aljanna kenan.
Sallallahu alaihi.
Sai ta fito ta koma baya, sai ta ga a'a, sai ta ga duniya, sai ta ga mayafin da ya yafa. Ta leƙo ciki ta ga aljanna, ta ce a'a. Annabi Muhammadu kenan. Sai ta ce to ai ko jikinka ne yake zama haka? Yace na siffata miki irin aljanna Allah. Yace to za ki shiga nan. Shi sa to mu al'umma annabi alaihi salatu wasalam, annabi yayi mana gata, yayi mana baiwa, yayi mana albarka.
Gode.
Amma sai ga mutane malam suna nema su ma ki godiya ga Allah. In fa Allah ya gode ma fa, ai in Allah ya ma baiwa fa ka gode masa. In baka gode masa ba to azaba za ta gode maka. Ko ba haka ba? To ai shi ne ka'ida ai. Ko ba haka ba? Shi annabi baiwa ne da Allahu ibamu. Duk mai hankali ya tsaya in nutsu, ka koma gida kai tunani. Annabawan baya da manzannin baya al'ummansu ɗanɗana kuɗa suke yi. Ba wani annabi da Allah yi masa alƙawari annabansa ba za a fafata da su ba, amma shi annabi Muhammad ya ƙarshe ma sai ce da Allah ya rabbi al'umma ta ka ban musu hisabi ran alƙiyama. Hajo ta tumbatsa ta annabi. Wallahi sai Allah ya ce me kake tsoro? Sai ce ina tsoron kar su kunyata a gun al'ummatai, su kunyata a gun annaba. Sai Allah ya ce na rantse da zati na ba za su kunya ba.
Mun gode.
Ai inda ba zan ba kunya ba zan bai al'umma ka kunya ba.
Mun gode. Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi bai mana ba. Haka ake so ka riƙe annabi sosai, kar ka sake wani abu jaka na shirman mutane. Ya rabi to ya za ka yi musu? Ice zan ɗauko bawa na a cikin al'ummarka nuna man laifinsa. Ka san idan Allah ya nemi mutum ɗaya hisabi ine wa duk halitta kaf. Billahi lazi hatta bishiya da ta soki bishiya ana mata hisabin. Ragon da ya soki rago ana ma hisabi. In fa ana ɗaya fa kowa agun ana annaba da mala'iku da mutane da aljanu. In Allah ya ce kai yaya, to kowa ya gaya masa.
La ilaha illallah.
Kaji yadda Allah yake ba, to ai ba hisabi ne irin na mutane ba. Mutane za a ce ku yi layi. In ko wannan layin za a yi daɗe ana yi. Allah awa ɗaya ke gama hisabi. A kulle ƙofa aljanna, a kulle tauta. Shi yasa ake so ka yi ƙoƙari a kulle ta aljanna da kai. A alƙiyama ba ɗan iska. A nan ne za ka yi abin da kake so, a can babu wuta aljanna bi ne.
Gaskiya.
In baka aljanna aka duba to kana wuta.
La
In baka wuta to kana aljanna. To wa zai so a wannan ranar a ce na wuta?
la.
Ai ba a so ma a ce sai an zo an ceto ka. Ai farkon marra ka tafi da manzo Allah kawai.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ma a ce kuma ya ka ci duka. An kokkona ka, an tattoya ka, an gargasa ka, an dadduma ka. Abu ya lalace wallahi. Ai wannan wahala ce ba a so ai.
Gaskiya.
Ya ce sai bawa ya tabbatar min da cewa ya yi laifin kuma ya tabbatar da ɗan wuta ne. Allah ce sai in ce mato ne alƙawari da habibi Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba zai ji kunya ba a gun annabawa kuma ba za ku ji ba. Me zan maka? Sai ce ya rabbi na san sai ka kona ni. Sai ce to ba zan kona ka ba. Ai ne wa annabi na alƙawarin zan gafarta maka. Sai Allah baka certificate hannunka na dama, sai ga an sa masa Muhammadu Rasulullahi.
Sallallahu alaihi.
Sai ce to wannan shi muka alƙawar da saboda shi aka baka tafi aljanna.
La ilaha illallah.
Shi sa duk mai cewa annabi ba zai ba shi au ba. Subhanallahi. Wato mutane fa suna ta'adi fa. Wallahi ba kuma duk duniya ce. Duniya akan ta duk ake wannan bala'i. Me zan ci da wani abu na duniya in tattara yan koma tsina in tafiya ta nima inda kowa ya tafi. To aka ake so ai, amma ka zo kawai dan ka samu wani duniya ka faɗa maganganu ka surutu a ce duk magana ka ba za a yi bala'i ba sai an taɓa annabi. Kai wannan Allah wadaran wannan kuɗi, wannan neman duniya Allah ya wadaransa. Ai abin da ake so da bawan Allah, ka zama mai haɗa kan al'umma annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
In ma ka ji abin da baka yadda ba tafi kai tambaya. Haka ake, shi ne karatu. In aka yi karatu ka ji baka ƙwaƙwalwarka bata riƙe ba, to je gun malami ka tambaye. In ka ce ba haka ba ne, to malaman karatu sun san baka da karatu. Ai haka ne ai, ka'idar karatu kenan. Shi yasa to ƴan uwa, wannan sama ta biyu Allah ya ƙirƙiro ta kamar inda na faɗa, an gane, da baƙin ƙarfe. Kuma Allah ya halicci mala'ikun ciki da azurfa, amma koriya azurfa.
Allah ya tattara mala'ikun nan gabaki ɗaya. Ka san umarnin da ya ba su? Salatin da ya annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Maimakon Allah ce na halicce ku saboda ni, dama na gaya muku ba wani abawan Allah da ya sai amfanar da Allah, babu shi. Wallahi idan an tara annabawan Allah kaf, su nawa ne? 124,000 ne. Aka tara manzanni 313, a wata ruwaya da 12, a wata ruwaya ma da 14, a wata ma da 15. Akwai annabawan da ake kokonto a kansu. Akwai Zulkifli, ina Qur'ani, ana ganin ba annabi ba ne. Akwai Luqman Hakim, gashi nan suratul Luqman, ba annabi ba ne saboda an same shi da ƙyazbi a nan, kuma baki ne, ina da kumburin leɓe. Su kuma annaba ba sa yi a tare da su, kuma annaba gaba ɗaya farare ne, ba wani mai gyambo wanda zaka siffata shi. Shi yasa shi Luqman Hakim ake ganin cewa waliyin Allah ne. Akwai Zurƙannaini Askandari, akwai Qalu ya Zurƙannaini, shi ma akwai sunansa a Qur'ani. Waliyin Allah ne, bawan Allah ne, sarki ne. Wa'annan guda ukun ana kokwanton su. Akwai Haddar, to ƙwara ma shi annabi Haddar ana ganin annabi ne. Da aka tambaye cewa ma fa'altu an amri, ba abin da na aikata ba Musa sai Allah ne umarce ni na yi, da tsaga jirgin, da yanka yaron, da tada katanga, ya ce Allah ne umarce ni. To aka ce to in ko Allah to ya zama annabi mursali.
Gaskiya ne.
A nan ne kawai zama annabi mursali a wannan iya wannan wajen. To amma duk su wa'ancan ba a musu wannan shaidar ba. Shi yasa to sai ake ganin annaba 313 har annabi Muhammad alaihi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi wasallam.
To kaji dalili. Shi abin da yasa shi annabi ba inda Allah ba a sa shi a ƙirga, haka annabi ba a sa shi a ƙirga. An gane? Saboda in aka sa Allah ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, mutum biyar kenan, to sai a ce ai mutum shida, sai a ce to Allah ne na shida. Ta wani ya zo sai a ce sun zama su shida, Allah ne na bakwai. Ba a saka shi a tsakiya a ce ɗaya, biyu, uku, Allah na huɗu, na biyar, na ba a haka. Ba da an zare shi daga ciki an samu matsala. An gane? To shi ma annabi Muhammad haka ne.
Sallallahu alaihi
Ba a cewa wane ɗaya, wane biyu, annabi na uku, wane huɗu, wane biyar. Idan ya tashi ibaggun to duk kun wargaje, duk kun tashi daga aiki. A kuma a so a tashi daga aiki. Eh, to kaga a nan ƴan uwa, shi isa mu masoya annabi ba ma magana kowa, kawai maganar annabi muke, domin mu shi dame mu, shi muke so, shi muke ƙauna. To ka ko wanda kake so kake ƙauna, man habba shay'an akthara min zikrihi, wannan yake son wani abu yawaita faɗar sa. To mu faɗar annabi da ake yi saboda shi muka gani, shi muke kallo, shi muke duba, shi ne abin ƙaunar mu, abin son mu, shi ne rabon mu a duniya, shi ne rabon mu a lahira. To kaga wannan muka zaɓi wannan hanyar, to wa za mu magana in ba annabi ba?
Sallallahu alaihi
To ƴan uwa, wannan saman haka Allah subhanahu wata'ala ya ƙirƙiro ta, ya tara mala'iku, ya ba su umarnin salatin annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi
To wanda Allah yake masa wannan gatan tun fa kafin zahirin annabi ya bayyana, Allah yake masa wannan. Allah subhanahu wata'ala ya ce shine al-awwalu, ya ce da annabi kai ma antal awwal, kai ma na farkon ne. Allah ya ce a farko na, Allah ya ce shi Allah sai ce ban da farko, kai ne farko. Eh, sai nuna annabi ya ce annabi kai ne na farko, shi Allah ya ce shi bai da farko. An gane? Sai ce ana al-akiru, anta al-akiru.
Zan Allah.
Allah ya ce ni ban da ƙarshe, kai za ka zo a ƙarshe.
Sallallahu alaihi
Daga kanka mu rufe sai tashin alƙiyama.
Ƙara maka annabi.
Farko kai ne tun ba halitta halitta, daga ni sai kai. Ka san shi Allah wata gwanin taye da ya ƙirƙiro wani gol a cikin kumfa kuninsa, shi yasa kullum wai Allah ka tsare mu da tuntube. Wai idan an ce Allah ya halicci annabi Muhammadu da haske, so ni duka tsalle ko bai da ilimi ba.
Sallallahu alaihi
Wallahi mai magana ba mai ilimi ba ne. Adam da mai aka halicce shi ba taɓo ba ne? Da ya fito gashi taɓan ne? Haka ne ai, amma za a ce da taɓo aka halicce shi, kai da mani aka halicce ka, yanzu kai manin ne?
Ya.
Wallahi in ya taɓa kama sai ka wanke. A'a, to ai Allah ne ya faɗa ai. Shi annabi Adam Allah ce inna masal Isa inda Allahi khalaqahu min turabin kun fa yakunu, amma baka isa kalli Adam ka ce taɓo ba.
Gaskiya.
Sai da ka ce Adam Abul Bashar, sannan ka baban mutane.
Gaske.
Ba ka za ka ce babba in ka gaya ma wancan kamar ka ci fuskarsa ne, amma Allah ya gaya ma ni kirkiro shi ne da ƙasa na kirkiro shi. Kai ko mutum sai Allah ya ce min ayi shay'in kalaka, kai mutum da me na halicce? Sai ce min nuɗifatin, daga ɗigon mani kalaqahu na halicci mutum, fa kaddara, Allah ce na kaddara shi yanda nake so, ko na yi ka fari ko baki ko ja ko gurgu ko mai kafa ko makaho ko mai gani ko kurma ko bebe ko mai ji. Allah ce na yi ka fari ko in yi ka baki wuli ko kuma ɗan ratsa ka kaɗan, wallahi ko ka ɗan dunkulallen gajere ko ɗan dogo ko haka ne. Shine fa kaddara, na kaddara shi yanda nake so ya fito. Amma ya gaya ma ba da mani ba haka ba ne? To duk abin da Allah ya kirkira ce da kaza na halicci abu kaza. To amma shi abun fa ba kaza ba ne. To dan Allah ya ce Allah ya halicci Annabi Muhammadu, aka tambaya me Allah ya halicce ka dai, sai ce Allah ya kirkiro ta kun fa yakunu, ita kadai ce zalla. Shi yasa ka ji wancan malam ya ce Muhammadu basharun la kal bashar bal huwal yaqut bainal hajar. An gane shi demon ne annabi a cikin mu, shi demon ne, mu ne maniyin, ai gwaninta ce. An gane shi annabi shine gol ɗin, mu kuma ne ɗigo-ɗigon mani, shi ko ba na mani ba ne. Shi shine farkon halitta a gun Allah. Allah ya ƙirƙiro gol demon, sai ce kun mimun, sai mimun fau sai ta tashi, kun ha'un sai ga hasabe, kun mimun sai na biyu tashi, kun dalin sai ta buɗe haka, sai ta jingina da Allah, sai ta ce la ilaha illallah, sai Allah ya fidda Muhammadu Rasulullahi. To shine farkon zalla, sai Allah ya kekkera wannan abin ya ado da shi a waje wajen taskokinsa, shi Allah ɗin kansa. Duk mala'iku da sai ga an sa annabi Muhammad, sun san dai wannan ba shine Allah ba, amma kuma dai yana da matsayi, duk inda Allah ya mallaka sai mu gan shi ago. To ka ko ka taso ka ga abu ago yaya haka Jibril da ike wayo kawai sai ga al'arshin Allah an ninke ta da annabi Muhammad. Sai ce ya rabbi wannan waye? Sai ce Jibrilu, wannan shine farkon halitta a gona. Jibrilu wannan da ka gane wa al'arshi ado da shi, ba dan shi ba ita al'arshin da ban halicce ta ba, shi ya fi al'arshin a gona.
Muhammad.
Ice Jibrilu ba dan shi ba kai Jibrilu da ban halicce ka ba, ka zama Jibrilu. Da ya gaba sai ga an sa Annabi Muhammadu, ya ga an sa Abdullahi, Abu Abdullahi ibn Abdullahi. Ka san Jibrilu ya tabbata ga Allah, na ga an sa Abdullahi, daga an sa kuma Abu Abdullahi, kuma aka sa ibn Abdullahi. Sai ya ce Jibrilu wannan mai sunan da na haɗa suna shine Abdullahi. Abu Abdullahi zai haifi wanda sunansa Abdullahi, ibn Abdullahi wannan zai haifi sunansa Abdullahi. Sai ce to wannan Abdullahi da zai haifi shi na ina? Ce ban fitar da shi ba tukun, sai nan gaba shi za mu yi shi, shi Abdullahi mahaifin annabi. Allah ce daban muka tanade shi. Shi sa kullum ake so gidan annabi ka kiyaye shi. In baka kiyaye shi matsala za ka shiga. Saboda abin da isa in ka hararo annabi, girman annabi Muhammad shi kadai zai sa wallahi kana da ilimi ko kai ko baka da ilimi, ka girman annabi zaka ce to wayancan iyayen da Allah ya tanade su ga wannan masu girma ne. Baka zaka ce ba? To haka ake buƙatar mutum ya zama. Billahi azimu da na sun yi waccan magana ta iyayen annabi kaza, da na rinka bincike sai da na gano Abdullahi annabi ne. To kullum abin da ake so da mutum, in baka san gidan baka ƙyale gidan. To wannan fa gashi fa tun ba duniya fa aka tanadi iyayensa, wannan zai haife shi aka tanade shi dan a tsare mutuncin annabi Muhammadu. Kuma wallahi ba shi kaɗai ba, duk annaba ma Allah baya bari a tozartar da iyayensu. Allah ina tsare mutuncinsu. Da wannan annabi in wannan Salihu ba ɗan kanuka ba ne? Idan ya zo zai sujada ga gumaka, shi da su kudaru sai ya faɗi kiran su jijjiga shi, a ɗauke shi aka shigo ɗaya da ya ɗan huce sai ya miƙe. Allah ya hana saboda ga Annabi Salihu a jikinsa. Allah ya ce ba za ka bauta gunki ba. In ya bauta gunki aka aiko Salihu sa za su kuda suka ji nan ba da babanka muke bauta wannan gunki. Amma Allah ya tsara mutuncinsa. Duk annaba Allah yana tsara mutuncinsu. Ba ma ba manzo Allah ba, duk waɗannan annabawan ƙarshen ba'amala da suka matsa sai Allah ya turo nan kaka yadda ki kansa ya kai shi bayan duniya jefar da shi. Wallahi sai da aka yi shekara 100 yana bacci. Da 100 ta yi Allah ya ce da hankakan mala'ika ne, Ce ka je ka ɗauko babarsa, ta tsufa ma tukub. Kwa kwa kwa, ta ce kai hankaka kana tuna mutuwar mijina. Sai ce ai bai mutu ba. Da ya danki kanta sai can gun ije jefa ta kusa da shi, yana jefa ta Allah ce Jibril ta bashi tashi. Aka taba Kano ka sai tashi ya gama ta, suka haɗa wuya aka samu cikin Annabi Salihu. Shi aka kashe shi a nan, ita aka data ita gida ta haifi Annabi Salihu. Wa zai goranta Annabi Salihu? Ba akwai shi a ce ai babanka yana bauta gunki, ko za a gaya masa? To kullum so ake bawan Allah in magana ta je gidan annabi, kowane annabi ka mai harshen ka. Shi to ai yafi, saboda shi wannan annabin da kake ganin sa sai fa Allah ya tace, ya tankaɗe, ya rairaye, sannan ya ce annabuwa ne kai muka aika, duk wanda ya shiga aljanna al'umma ka ta hanyar kai shiga, domin kai za ka karɓi saƙo a gona kai kuma gaya musu. Ƙaramin matsayi ne wannan? Duk wanda ya shiga wuta ta hanyar ka zai shiga wuta, domin me? Kai na bai saƙo ya ƙi wannan saƙon. An gane ai? Ai kaga ba ƙaramin girma ne da shi ba. To yasa shi Annabi Muhammad sai Allah ya tattare mar komai da komai, sai Allah idan kama i bashi. To al'umma annabi me ya kamata ta yi? Ta ji daɗi, ruhin ta yi mata kyau. Allah ya ba mu abubuwa na ibada kala-kala saboda annabi. A baya fa ibada ɗaya ake ba su tak, mu kuma kalli ibadun da aka rungutso aka har gani muke masu yawa. Wallahi to ba wani annabi duk girman annaban Allah nan ba na Allah ya ce kai mun sallah guda biyar a kullum, babu shi annabi. Ɗaya za ka yi tak, amma mu al'ummarsa ba mu al'umma ne ba annaba ba ne, amma Allah ya ce ku lokaci biyar za ku yi sallah saboda kowane lokaci kun yi zan gafarta muku. Wayancan annaban ɗaya aka bai kalli girman Annabi Ibrahim sallah raka'a biyu aka bashi. In yi bi sai gobe zai yi. Mu kuma ka duba fa. Har ma gani muke ma mu an takura mana. Wasu ah ba haka wasu ke gani, wani gani ke an takura masa. Shi kuma Allah ya yi mana arin gizo ne saboda ƙauna annabi Muhammad. Ya ba mu daga asuba zuwa azhar baka da laifi, daga azhar zuwa la'asar babu laifi, daga har zuwa insha'i kana sallah insha'i sai Allah ya ce da malaiku rubuta masa yau dai mun gafarta masa, kuma in ya mutu a wannan kwanciyar mun bashi aljanna, mun tsarkake shi mun tace. Ya rabbi wa da ina bin sa kuɗi, sai Allah ce za mu biya a taskar la ilaha illallah. Ba mu dace ba. Wani karatun ma ba a faɗa, ka je ka ci na wannan, ka ci na wannan. Allah ya samu dace. Lokaci yayi ko? To Allah ya saka da alheri, Allah ya faranta, Allah biya buƙata. Bi salati ga annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Allah duk rintsi, Allah duk rikici, Allah duk taɓarɓarewa, Allah ka bar mu da ƙaunar Annabi Muhammad. Dan ka bar mu idan ba rintsin ba rikicin ba taɓarɓarewa, to ga mu ga Annabi Muhammad, wani rikici ne zai same mu? Amin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Fatiha. Alhamdulillah.